Duk rashin ƙoƙarinka, matuƙar matsalar kuɗi tana damunka, matuƙar matsalar abincin ci tana damunka, matuƙar matsalar gida, ma'ana baka da gidan da zaka zauna naka, wannan matsalar tana damunka, matuƙar maƙiya sun saka ka a gaba, to ka tsaya ka yi wannan sirrin. Sirri ne dunƙulalle guda ɗaya, idan ka yi shi akwai ma'anoni guda huɗu da fa'idodi guda huɗu da zai baka. Za ka samu kuɗi, za ka samu abincin da za ka ciyar da iyalanka ba zai ƙare ba da yardar Allah. Za ka samu kariya daga sharrin maƙiya da azzalumai a ko'ina suke, matuƙar ka shiga su kuma suna cutar da mutane bayan Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai tsare ka, zai tsare ki cikin yardar Allah. Sa'an nan Allah subhanahu wata'ala in baka da gidan da zaka zauna zai mallaka maka gidan da zaka zauna bi iznillahi ta'ala. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a dage da yawaita yin waɗannan ayyukan. Allah mai karɓar addu'a bayinsa ne. Kada ka yi yanzu, kada ka yi addu'a yanzu, kada ki yi addu'a yanzu ki ce wai ba a karɓa ba, wallahi Allah ya karɓa. Illa irin kawai abun a jarrabawa ce. Allah subhanahu wata'ala yana yi ma wani doguwan jarrabawa, wani kuma ana masa gajera. Saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala. Allah mai biyan buƙatun bayinsa ne, domin duk abin da muke roƙon Allah, Allah fa yana da shi kuma ba shi da buƙatar daidai da abu ɗaya a ciki. Ya mallaki wannan abin ne don mu. Allah baya da buƙatar kuɗi, ba shi da buƙatar gida, ba shi da buƙatar kariya, domin shi ya wadatar da kansa da komai da komai. Saboda haka mu muke da buƙatar waɗannan. Ya mallake su ne don mu, mu nema ya bamu. Saboda haka a rage bacci, a rage bacci, a rage bacci. Kasala ba naka ba ne, yawan bacci ba naka ba ne, ba naki ba ne. Dan Allah yau in kina gidan mijinki, daure ki rinƙa yin waɗannan ayyukan duk ƙanƙanta. Allah subhanahu wataala zai buɗe miki ki samu jari da zaki na juyawa duk ƙanƙantar sa. Wallahi in kina yin wannan ayyukan, wata rana jarin ki zai girma cikin yardar Allah. Zaki bada mamaki, zaka bada mamaki. Kada ka rena ƙanƙantar sana'ar da kake, ko da ko ta yankan farce ne, matuƙar kana wannan ayyukan, Allah subhanahu wataala zai buɗe maka babbar hanyar da kai kuma zaka samu abin da baka taɓa tunani ba a rayuwar duniya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na yin alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda za a yi wannan sirri in Allah subhanahu wata'ala ya so yarda. Wannan suratu shitta'i ne ake ɗaukar ta tsawon kwana 41, ma'ana li'ila fi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ana ɗaukar ta kwana 41. An gane? So idan ka ɗauke ta kullum ƙafa 9, wanda yake ta'ammali da rubutu za ka rubuta ta wake-wake, uku da ‘ya'ya da wasali, uku da ‘ya'ya ba wasali, uku ba ‘ya'ya ba wasali. Wanda kuma suke ƙasashen da ba su da abin rubutu, a samu ruwa mai kyau a rinƙa karanta ƙafa taran nan a tofa. Idan aka karanta aka tofa, to sai a karanta wannan addu'ar 500, 500 za a karanta ta. Ga ta nan, bismillahir rahmanir rahim, wa rafa'nahu makanan aliyya, wa rafa'nahu makanan aliyya, wa rafa'nahu makanan aliyya. Sai a karanta ta ƙafa 500 daidai, sai a tofa a cikin wannan ruwan. Haka dai ko da rubutun aka yi, ita wannan tofa karanta ake a tofa. Tukunyan da aka ɗora girkin, je ka zuba wannan ruwan na rubutun ko na wannan addu'an da kai a girkin abincin, a bawa kowa ya ci. Wallahi ai kwana 41 bi iznillahi ta'ala za ka ga abin mamaki yanda Allah zai azurta ka, ya hore maka abin da za ka ciyar da zuri'arka cikin yardar Allah, kuma abinci ba zai taɓa yanke maka ba in Allah ya so yarda. Haka Allah zai kare ka da kai da zuri'arka baki ɗaya. Sannan Allah subhanahu wata'ala, in baka da gidan da kake zaune, wannan gidan da ake wannan girkin, idan haya kake a cikinsa, to Allah zai azurta ka da naka gidan da kanka. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Haza wassalam, na bar ku lafiya.